An samu sabon zargin kan cewar akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu kafin ta kashe shi, wanda kuma yanzu haka ta amsa cewar ita ta kashe shi da hannunta bayan da ta shiga hannun jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano a wannan rana. Hafsat Siraja kenan, wacce ake zargi da kashe wannan matashi mai suna Nafi'u Hafizu Gorondo, wanda suke zaune a gida ɗaya, wato a gidan mijinta a Unguwa Uku da ke jihar Kano, a matsayin abokin hada-hadar kasuwancinta. Wanda a safiyar jiya Alhamis 21 ga watan 12 na shekarar 2023 aka yi zargin ta yi amfani da wuƙa wajen bubbuga masa a ƙirjinsa da kuma wuyansa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Inda kuma ta bayyana cewar ta aikata hakan ne bisa yunƙurin da take yi na ƙoƙarin kashe kanta, shi kuma ya hana ta ta kashe kanta, suka samu kokawa a tsakani. Baya ga wannan ne kuma har ta sami yankewa a hannunta, da wannan wukar kuma ta yi amfani bayan ta dawo daga inda aka yi mata treatment ta bubbuga masa yana kwance. Bari dai ku ji abin da Hafsat ta bayyana da bakinta bayan rundunar 'yan sandan jihar Kano sun cafke ta a wannan rana ta Juma'a 22 ga watan 12 na shekarar 2023.
Ba mu bayani, me kika yi aka kamo ki?
Kisa.
Na?
Kisan kai. Kaman wana yake.
To me ya miki kika kashe shi?
Ya hana ni kashe kaina ne. Bayan ya ƙwace wuƙan a hannuna, mun yi dambe da shi, ya ƙwace wuƙan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba, sai ya ce in je in cire kayan jikina, na je na cire na sa wasu. To na fito daga banɗakin sai na gan shi yana kwance, don da ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wuƙan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaɓa mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sauko na fita a gidan na tafi famasi aka min dressing.
Me ya alaƙar ku da shi?
Komai ma.
Na?
Ya zama kamar ɗan uwa ne kawai.
Wa ya kawo shi gida?
Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne.
To garin ya kika kawo shi gida?
Business muka fara yi da shi.
Hafsat Siraja kenan kamar yadda kuka ji ta faɗa da bakinta. Kazalika a hannu guda mahaifin wannan matashi mai suna Hafiz Gorondo, waɗanda 'yan asalin jihar Bauchi ne, ya bayyana cewar daman shi akwai zarge-zarge da yake da su masu ƙarfi tun bayan da aka kira shi aka bayyana mai cewar ɗan nasa ya mutu.
Jiya haka kawai sai muka ji da kira daga Kano ƙarfe 10 saura na dare. Mai gidan nasa ya kira mu ce ai ciwon Nafi'u a sai na ajali ne. Nafi'u ya rasu. Sai na yi mamaki saboda ni lokacin da kana Nafi'u aiki na je washe gari na kwana 2 a Kano, na ga jikinsa kalau kalau. Bayan dawowa na da kwana 2 mahaifiyarsa ta je ta yi kwana 11. Ita ma ta zauna a gurin har ya fara fita harkokinsa, shi ke jiya sun za su je wuri kai su dawo da su saboda lafiya ta samu. Su kuma ko wani abu tsakanin su da yake ɓoye, sun jima suna ɓoye abun. To dalilin ɓoye abun sai suka yi amfani da daman da lokacin da aka sanan tiyatan sai suka kashe shi. Da suka kira mu kuma ba su ce mana an kashe shi ba, suka ce mana ciwon sa a sai shi ne ajalinsa. Muka yi koke koken mu ƙarfe 12 muka bar Bauchi muka tafi Kano, ƙarfe 3 muka isa Kano muka je.
Kaɗan kenan cikin jawaban mahaifin marigayi Nafi'u, wanda ya zayyana abubuwa masu yawan gaske da yake zargi da kuma zargin da aka yi na cewar akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu, wato tsakanin marigayi Nafi'u da ita Hafsat, wanda yanzu haka da Hafsat ɗin da kuma mijinta Ɗayyibu da malamin da aka kira ya yi wa marigayi Nafi'u wanka tun a jihar Kano suke a hannun jami'an tsaro. Za ku ji mu da ƙarashin abin da mahaifin marigayi Nafi'u ya bayyana kan wannan kisa na yaron nasa, da ma abin da malamin da aka ɗauko yake cewa wanda ya yi wa Nafi'u wanka bayan kashe shi, da kuma batun bin bashi da ake bayyanawa cewar yana bin su bashi.